Mu dai mai kishin mu za mu so mu ko gobe. Kuma mu mai ƙaunar mu za mu ɗauka ran zaɓe. Kuma mai kare haƙƙin mu za mu ɗauka ko gobe. Idan Allah ya aminta kai ɗin kai ne dai. SSG kenan.
Sai mun saka abokinmu da kana mun ci ba kuwa. Da kana abokinmu da
Wanda ya
Kai Siraja Garba, Siraja.
Godiya mai gida. Godiya gwamna.
Gaskiya ka rage ɗauka a hankali. Mu kaga aikin mu tara muke ci ko.
Hutun da ka guje mu ko ina zuwa ka za mu tsaya mu gaishe.
APC. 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 Dan Allah, idan ka zo wurin nan domin mu, in ka zo wurin nan domin mu, in ka zo wurin nan domin Allah, in ka zo wurin nan domin nasarar wannan abu, ai shiru.
Duk wanda ya zo dan Allah da nasara dan Annabi ya
Idan kuma an turo ka ne don ka lalata taron, to ci gaba da yi, baka iya lalata shi. Don abun akwai Tunanin haka. Saboda haka wanda ya zo domin mu, ya zo domin Allah, ya zo domin jam'iyyar APC, don Allah ya shiru har mu yi abin za mu 'yan mintuna mu tafi. Akwai ranar da za a je a yi sharholiyan, a yi ihun, a yi wane ne, amma yanzu nan wurin mun zo ne wurin kwa ita kuma uwa ladabi ake mata ga ɗanin kirki dai, amma wanda kuma bai ba to sai mu ce ba ɗan kirki ba ne. Shugaba na wannan jam'iyya ta mai albarka, sauran 'yan kwamitin zartarwa na wannan jam'iyya da sauran shugabanni, abokan tafiya ta waɗanda suna da yawa ba zan iya faɗansu ba, amma na san akwai 'yan majalisun jiha da muka yi jiha za su zo su 17, amma na ga wani wanda bai cikin 17 jiya so su 18 kenan. Mun gode. Akwai waɗanda aka fitar da takara na camomi na ƙananan hukumomi su 19, an ce mani da kawunsilolinsu, to amma saboda taron mutane ba ga kawunsilolin ba, sai kali na gari. Sauran kuma jama'a waɗanda suka zo daga nesa da kusa, ƙungiyoyi daban-daban, maza da mata sun zo, da makaɗa da mawaƙa da maraya da 'yan jarida da 'yan social media, duka muna nan mun zo, duk suna cikin koyi da Allah mun ci a saurara. To kuma ina mana sallama irin ta addinin musulunci, na ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai mune ma Allah godiya mai kowa mai komi, wanda shine ya ba mu ikon zuwa wannan wurin a yau a yanzu, da fatan kuma Allah Ubangiji sa albarka a cikin al'amarin. Kuma da fatan yadda muka zo lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu koma dukkan inda muka nufa lafiya. Su kuma wayannan shugabanni da muka tara, muna fata Allah Ubangiji ya masu jagora. Na biyu, ina godiya ga ita jam'iyya, musamman shugabancin jam'iyya da suka yarda suka amince da ɗan ƙurarren lokaci cewa muna so mu zo mu yi abin da ya zama wajibi, abin da ya zama shine a ala ga al'amarin da muka fuskanta a yanzu. A saninmu, bisa ga al'ada tamu, in mun dawo ma gida ta musulmai, ta Hausawa, ba ka faɗawa neman auren ɗiyan mutum ba tare da izinin shi ba. A yadda muka sani, ana aikawa a ce mun ga wance, amma in an yadda muna so mu nema. To daga nan ne in an ce ka nema sai ka fara zuwa zance, har wata rana ka kai ga abin da ake ce na gani ina so, har a kai maganar lefe, har dai a kai ga daura. To ni dai a sani na, duk wata kujera ta zaɓe tun daga kawunsila har ya zuwa shugaban ƙasa ta jam'iyya ce. Jam'iyya ke tsaye da ɗan takara, jam'iyya ke gabatar ɗan takara, jam'iyya ke mashi kamfen. To ashe kuwa in har haka ne, kuma wanda mun san haka ɗin ne, to ba ta yiwa ka zo ka fara hidima ko menene ba tare da ka ƙwanƙwasa ƙofa ba, ka zo ka ce salamu alaikum gani ɗan budurwan nan da kuke da ya wacce tana abun nan. Mai girma ciyaman, masu girma 'yan Central Working Committee da masu girma sauran shugabannin jam'iyya har na ƙananan hukumomi, mun zo mun sallama, kuma muna so mu nuna buƙatar mu wacce take a ikonku a ƙarƙashinku ta maganar shiga takarar neman kujerar gwamna. Kamar yadda aka ce, Wannan al'amari a nan gidan tun lokacin APP muke cikin shi. Kamar yadda ya ce, na yi treasurer ana lokacin APP, na yi chairman ma lokacin APP, ko muka tafo baya-bayan nan lokacin APC, Allah ya hukunta muka yi shugabancin farko, kuma Allah cikin ikon shi ya ba da dukkan nasarar da ya ba da. Saboda haka mun san girma, mun san daraja, mun san mutunci, mun san menene jam'iyya a cikin harkar siyasa. Saboda haka muna so mu tabbatar muku a baki da a rubuce za mu kasance masu biyayya ga dukkan abin da sharuɗa na jam'iyya ya tsara. Shi ya sa ma muka kawo har yanzu ba mu zo ba sai yanzu ɗin. Kowa a nan wurin ya sani an tafo ana ta abubuwan nan tun tsawon lokaci. Akwai waɗanda tun ma ba a kai ga zaɓen 2019 ba suka fito suka nuna suna takara. Akwai waɗanda ba a kai ga rantsar da gwamnatin 2019 ba suka fito suka nuna suna yi. Aka to ba irin abin da ba a yi ba, ba irin abin da ba a ce ba, irin mutanen da ba su zo mana ba cewa sai in fito. Amma ina tabbatar muku dukkan wani abu da kuka gani a cikin ƙasar nan, ko na social media ko na zahiri ko mota ko billboard ko wane ne, babu wanda Mustapha Inuwa ya ce
Gaskiya ne, amana sallau arawa.
Mustapha Inuwa ya ba wani taro ya ce a yi. Kuma kafin Asabar da ta wuce, banda wannan, duk jihar Katsina ina kalubalanta mutum ɗaya da zai ce na taɓa ce mace na sun yi takarar gwamna. Don saboda na san cewa lokaci bai ba, a ƙa'ida a matsayina na ɗan jam'iyya wanda ya taimaka aka raya jam'iyya, to wajibi ne in tabbatar da mun yi abin da za a girmama jam'iyya. Abin da muka sani, an zaɓe mu shekara 4, kuma jam'iyyar nan ya kamata ta sa ido ta gashi shekara 4n nan abin da muke yi a gwamnatance, in aka zo zaɓen 2023 jam'iyyar za ta yi tasiri, za ta yi mutunci, za a zaɓe ta. To in ko muka ce mu bari mu tafi hayaniyar neman takara tun ba je ko ina ba, to za mu watsar da haƙƙin da Allah ya ɗora mana na jama'a, kuma ya kasance an shiga wani yanayi wanda kila in ma aka zo 2023 din, ko da za a sha sai a sha da kyar. Sannan kuma dalili na na biyu shine jam'iyya ba ta fito da ƙa'ida ba, jam'iyya ba ta ce ga yanda za a yi ba. To ni kuma kowa ya sani ina ɗaya daga cikin mutanen da ke son abi ƙa'ida. Saboda ka in banda yanzu abin da da muka so da sai an bari ma har an je convention, har an dawo an fitar da guidelines sannan mu fito, amma sai muga convention din yana kwanga bai baya, kuma lokaci na kura har INEC ta kai ga fito da jadawalinta na zaɓe. Shi yasa muka cewa to kuma ga mutane ana ta magana, kuma ne alƙawarin kafin in ce ma kowa komi sai ne magana da shugabana mai girma gwamna. Asabar banda wannan wacce ta wuce Ne mashi magana, na nuna shi abubuwan nan, ko muka samu kyakkyawar fahimta.
A saurara.
Sannan abu na biyu wanda yake muhimmi shine mutanen da suka yi ta taimakawa ya kasance har an zo wannan wurin, 'yan majalisa ne da sauran mutane. Na ce to ya kamata su sani cewa yau za mu zo wurin uwa, dan daga gwamna sai ita, za mu zo wurin uwa mu gaya mata. So ban son su ji a titi, ban son ji a so muka zauna muka ce ya kamata mu zo.
Wannan suka tsere mana kai sannan kake Katsina ba Abuja ba.
Kusan wannan shine babban abin da ya kawo mu a yau, kuma muna tabbatar ma jam'iyya cewa kamar yadda kuka san mu, za mu yi duk abin da za mu yi, mu bi ka'ida, mu bi tsari. Abin da yake damuwanmu ita ce jam'iyya, jam'iyyar ta yi nasara. Kuma babban abin da muka sa gaba shine maganar jihar Katsina. Fatanmu Allah Ubangiji ya kawo mana dukkan abin da zai kawo na alherin shi domin al'ummar jihar Katsina. Na faɗa ba ɗaya ba biyu, kuma zan ci gaba ko da wasu ba ta yi masu daɗi ba, ni ina faɗi.
Idan mu ne alheri a jihar Katsina, to muna fata Allah Ubangiji ya kawo hanyar da za mu zo kuma kawo ta cikin sauƙi. Allah ya fi mu sanin menene alheri, in kuma ba mu ba ne ba, to mu ba mu ce ko a mutu ko a rai ba. Dukkan abin da yake alheri a jihar Katsina shi muke fata ga al'umma. Kamar yadda kullum muke cewa, magana ce ta al'umma, magana ce ta 'ya'ya da jikoki, magana ce ta shekaru ɗaruruwa masu zuwa. Saboda kun ga ashe wani mutum shi ɗaya ba ta yiwa a ce shi shi kaɗai dole sai shi, in ba shi ba kuma sai a mutu ko a rai. Shugaba na al'ummar yanzu ne da ta gaba. Shi ya sa ma addininmu ya ce idan akwai addu'a ɗaya da ake zaton in an yi ta za a amsa, aka ce a yi ma shugaba. Ba a ce mutum ya makan shi ko uban shi ko uwan shi ko masoyin shi ko matar shi ko ɗan shi ba. Shugaba aka ce. Shugaban nan ko koda ba ka san shi, don saboda abin da ke faruwa shi shugaba in aka samu na kirki to zai yi abubuwan da 'ya'ya da jikoki shekaru ɗaura masu zuwa. Wanda gashi muna ganin abubuwan shugabannin ba suka yi, mu wanda ake amfana da su, wanda ba mu san su da mu nan ba wanda ya sanin Sardauna, nan gaba za a kance ba wanda ya sanin Umar Yar'adua ko Dallatu. Amma abubuwan da aka shuka na alheri, 'ya'ya da jikoki za su amfana. Haka kuma in aka samu akasi, aka samu shugaba wanda yake ba na ƙwarai, to ɓannar da zai tafka, ina tabbatar muku 'ya'ya da jikoki ma za ta shafa. Wannan tashin hankalin da muke fama da shi na rashin tsaro da matsalar tattalin arziki ba jiya ko shekarun jiya ko shekarun jiya can suka faru ba. Matsala ce aka samu ta baya ta shugabanci, aka sa ido akan abin da ya kamata a yi maganin shi, ba a yi maganin shi ba. To shi yasa shugaba yake da muhimmanci a al'amuran rayuwar al'umma. So mu ta fatan Allah ya ba mu shugabanni na kirki, waɗanda suke son al'umma ba suke son kansu ba, waɗanda suke tsoron Allah suna tsoron haɗuwa da shi ya tambaye su haƙƙin da ya ɗora musu, waɗanda suke tunanin su yi abin da bayan ba su jama'a za su juya su ce Allah ji kanwa ne, Allah gafarta mashi. Za a ga 'ya'yanka a yi masu addu'a, a yi masu alfarman ma da kuɗi in ka bari ba za su yi masu ba. Sardauna bai bar ɗa namiji ba, bai bar kuɗi ba, idan ma da ya bari na ƙasa ne, amma ba ni zato akwai ranar da za ta fito ta faɗi bai a Sardauna addu'a ba. Haka sauran shugabanni wanda suka yi ta abin kirki. Fatan mu shugaba da sauran iyaye na jam'iyya, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ke shi mafi alheri. Kuma mun sani baka da abin da za a zo shi a ce kowa da kowa 100% ya da amince da shi, babu shi. So ba za mu yaudari kanmu ba mai zaton cewa kowa da kowa zai ce yana son mu ko yana ra'ayinmu ko yana son tafiyar mu ba. Kamar yadda muka sani, ba ta yiwuwa a ce kuma kowa bai son mu. Muna da masu son mu, muna masu ra'ayin mu, wasu akan rashin fahimta. Wataƙila idan aka shiga aikin kamfen za a fahimta, wasu kuma akan kawai su ba su so don dalilin karin kansu. To na baka iya canja musu, sai dai kawai kai ta fatan kai Allah ya baka ikon in ka samu damar riƙe kowa da kowa ka bashi haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kan shi, da wanda ya ce yana son kan, da wanda ya ce bai son ka. Kuma mun gani cikin harkar na alhamdulillahi, wanda duk suka ce suna yin mun suna da dalilin yi. Wataƙila sun duba abubuwan da aka yi baya daidai gwargwado, Allah ba mu ikon. A nan jihar dai, a nan jihar, a shiga dai a ce an yi aiki wuri kaza, wuri kaza, to muna cikin wanda Allah cikin ikon shi ba mu damar da ba a ba mutane da dama irin ta ba. Mun riƙe Transport Authority da Nigeria Mother Transport Authority. Na yi kantoma a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, na zo na yi kwamishina na ilimi, na yi sakataren gwamnati lokacin Umaru. A yanzu wannan kujerar ta sakataren gwamnati ita ce karo na uku. A jam'iyyance na gaya muku na yi treasurer, na yi chairman lokacin APP, na yi lokacin APC. Na yi kantoma a Jigawa wata 3 ne masu kafa masu saya jam'iyyar CPC. Nan kuma Kano ma ni na kafa masu jam'iyya. Suka daidai gwargwado, daidai gwargwado in mutane sun auna, sun ɗora mu a sikeli, sun ce muna iya, to ba su laifi ba.
Illa iyaka mai fatan in Allah ba da din, kada mu ba da kunya, mi ma fiye da abin da jama'a su
Allah ansa.
A zahirance ma dan cika tsere wane kai.
Da sauran jama'a, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma za mu je ɗakin mu, ofishinmu na kamfen zai rubuto muku takardun shirye-shiryen duk inda za mu motsa, za mu sanar da jam'iyya, kuma za mu nemi izinin jam'iyya, za mu nemi shawarar jam'iyya. Kuma a yanzu haka mun zo da takarda, kamar yadda ya ce a baki da a rubuce, cewa za mu shiga wannan al'amari da yadda da.